Muna tabbatar wa al'ummar jihar Kano, Nasiru Yusuf Gawuna, na rantse da Allah, in dai da ararren mu da lafiyar mu, 2027 Abdullahi Umar Ganduje shi kadai muke ganin mutunci, daga shi sai mai girma Murtala Sule Garo, sai Sanata Barau. To ko mai girma Abdullahi Umar Ganduje ya zo ya ce mi Nasiru Yusuf Gawuna, ba za mu yi Nasiru Yusuf Gawuna ba, saboda a yanzu ma muhallin shahid, duk wani ɗan jihar Kano ya sani, daga wannan ranar da muke yawan maganganu, Nasiru Yusuf Gawuna fa baya cikin jam'iyyar APC, kuma ba ɗan jam'iyyar APC ba ne. Sun zauna a jam'iyyar APC ne saboda suna neman Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya taimaka ya samar musu gurbi a gwamnatin tarayya. Muna gaya muku, duk inda kuka kai da zama, duk inda aka kai ga matsutsuku, mu ji ana magana za a baku mukami, za mu shiga, za mu fita.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Da farko muna kira ga 'yan jam'iyyar mu ta APC, ba illa mu 'ya'yan gidan Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, kan mu ci gaba da haɗa kanmu, amma mu rabu da duk wani wanda muka sani ɗan gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ne, ba 'yan kishin jam'iyyar APC ba ne ko ba sa ƙaunar jam'iyyar APC. Duk wani wanda yake ɗan gidan Nasiru Gawuna ne baya ƙaunar jam'iyyar APC tsakaninsa da Allah. Sun shige ta ne saboda biyan buƙatar su, kuma buƙatar su ta biya, an ba su takara, an musu duk abin da za a yi musu. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya musu. A wannan gabar da ake ciki, bayan taimakon da Abdullahi Umar Ganduje ya musu, su kuma ba su yi masa ba. Sun zauna jam'iyyar APC ne a yanzu saboda biyan buƙatar su, kuma saboda suna buƙatar a ba su wani abu na biyan buƙata na muƙami. To muna kira ga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ka sani Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da shi da 'ya'yan gidansa gabaki ɗayansu, mazansu da mata, ba masu ƙaunar ka ba ne kuma ba masu son ka ba ne. Hasali mu ƙungiyoyin jam'iyyar APC ƙarƙashin jagoranci na, tun ranar 8 ga wata mun yi mitin kuma mun yi shawarwari, mun tabbatar da koran Nasiru Yusuf Gawuna a jam'iyyar APC tare da shi da duk wani ɗan gidan Nasiru Yusuf Gawuna. Ba wani mutum ɗaya da muka cire, saboda hujjojin da muka kamo, mun kamo abubuwa da dama da aka yi wa Nasiru Yusuf Gawuna, suka yi wa Abdullahi Umar Ganduje na zagon ƙasa tun daga fara gwamnatinsa har ya gama gwamnati, yau ya zo yana shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. To ina tabbatar wa al'ummar jihar Kano mun kori Nasiru Yusuf Gawuna da mu da 'yan ƙungiyoyin jam'iyyar APC a madadinmu muka sallami Nasiru Yusuf Gawuna saboda hujjoji da muka tara masu tarin yawa.
Amma Rinji, wasu kasace a matsayin ku nawa ko kuma da yawun wa kuka yi wannan kora, wadda za a iya cewa kamar ko ƙirƙira ce?
Wallahi ba ƙirƙirar ta muka yi ba. Nasiru Yusuf Gawuna jam'iyyar APC suke zagon ƙasa da shi da duk wani ɗan gidan Nasiru Yusuf Gawuna. Kuma dama mu mun faɗa wa duniya tuntuni mun zaɓi Nasiru Yusuf Gawuna ne ba don darajar shi ba, mun zaɓe shi ne saboda Murtala Sule Garo. Murtala ne zai ji mutuwa ya tafi, Murtala ne zai ji ɗaurin aure ya tafi, Murtala ne zai ji suna ya tafi, Murtala ne ɗan rediyo ko kuma al'amarin ɗan midiya na jam'iyya ko kuma wani bare zai ji, Murtala ne zai ɗauki ƙafa sai tafi. Nasiru Yusuf Gawuna tun da yake tsakanin 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Kano da mu da muka haɗa kai gabaki ɗayan mu, Nasir Gawuna bai taɓa ɗaukar ₦100 tashi ya ba da ba ya ce a bawa 'yan jam'iyyar APC, bai taɓa ɗaukar ₦200 ya ce gashi 'yan midiya ba. Kuma mu 'yan midiya, taimakon da muka yi wa Nasiru Yusuf Gawuna tun da Allah ya halicci Nasiru Yusuf Gawuna babu wanda ya masa.
Amma kada a ce kun zama ciki mai manta kyautar jiya. Misali, kafin lokacin da Ganduje zai koma a kujerarsa ko kuma tenuwarsa ta biyu, an ga irin fafutuka da jajircewa da shi wannan bawan Allah ya yi, amma kuma yanzu kuna ganin gazawarsa.
Ai wannan ma abun bincike ne, hukuma ya kamata su da binciken. Ai a baya yana lamba 2, yanzu kuma ba shi da matsayi, ba shi da mukami. Me ya kawo wanda har ya janyo wannan mutumin jami'an tsaro suka tasa shi gaban motar su, ɗaya yana gefensa, ɗaya yana gefensa? Wannan abun zargi ne mai yawa wanda ya kamata jami'an tsaro su ma su koma bincike da aka yi na baya a gani wannan me ya haifar da wannan matsalar. Muna tabbatar wa al'ummar jihar Kano, Nasiru Yusuf Gawuna, na rantse da Allah, in dai da ararren mu da lafiyar mu, 2027 Abdullahi Umar Ganduje shi kadai muke ganin mutunci, daga shi sai mai girma Murtala Sule Garo, sai Sanata Barau.
To ko mai girma Abdullahi Umar Ganduje ya zo ya ce mai Nasiru Yusuf Gawuna, ba za mu yi Nasiru Yusuf Gawuna ba, saboda a yanzu ma muhallin shahid, duk wani ɗan jihar Kano ya sani, daga wannan ranar da muke yawan maganganu, Nasiru Yusuf Gawuna fa baya cikin jam'iyyar APC, kuma ba ɗan jam'iyyar APC ba ne. Sun zauna a jam'iyyar APC ne saboda suna neman Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya taimaka ya samar musu gurbi a gwamnatin tarayya. Muna gaya muku, duk inda kuka kai da zama, duk inda aka kai ga mutsutsuku, mu ji ana magana za a baku muƙami, za mu shiga, za mu fita, za mu gaya mutanen nan matsalolin.
Masa muƙamin ai ya cancanta, za a iya rama kura ne ta duba da irin gudunmawa da ya bayar a jam'iyyar.
Duk jihar Kano babu wanda ya bada gudunmawar da mai girma Murtala Sule Galadima Garo ya bada, babu wanda ya bada gudunmawar da Sanata Barau Jibrin Mali ya bada. Sanata Barau Jibrin Mali an fitar da shi, wannan mun ji daɗi. Yanzu mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, roƙon da muke ma, idan da wanda za a nemo mai makoma, Murtala Sule Galadima Garo ne. Amma Nasiru Yusuf Gawuna a bar shi ya ci gaba da zama, mu ci gaba da zama tare da shi. Abin da ya yi mana ya zamanta ya zauna jam'iyyar APC ta zauna lafiya. Dalilin da ya sa muka kori Nasiru Yusuf Gawuna, duk wani wanda ya wahala a gidan Nasiru Yusuf Gawuna, babu wanda aka kirawo aka ce mai mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Asali sai zagon ƙasa da 'ya'yan gidan Nasiru Yusuf Gawuna suka yi jam'iyyar APC. A cikin zagon ƙasan nan shine da akwai mutum huɗu zuwa uku da muke zargi, amma tambayar da muke so muke mu ga shi daga bakin Nasiru Yusuf Gawuna ya bamu amsa, ko kuma daga cikin gidan shi mu ji kusa ya fito ya bada amsa. Akwai mutum uku zuwa huɗu muna zargin su. Na farko akwai shi mai gidan, akwai kuma wancan ɗan Ungogon, tsohon ɗan takarar majalisar dokoki, da kuma akwai wasu mutanenmu 'yan midiya wanda suke ikirarin su 'ya'yan gidan Nasiru Yusuf Gawuna ne. Tambayar da muke yi, an je wajen wani wanda ya zo ya hidimta wa jam'iyyar nan tamu ta APC da ga shigowar shi, an ce yau aje a ce masa tushu ɗin gaba lokacin oga ta ƙare, gobe aje a ce masa tushu ɗin mota oga ta ƙare, ya ɗauki 200,000, 300,000, 500,000 ya bada, ya ce aje a yi. Idan an yi, shin tambayar da muke, Nasiru Yusuf Gawuna, kai kake aiko mutanen nan su zo su ce an yi? Kuma shin an taɓa kawo ma abin nan, ko kuma kai Badaru kai kake aikowa wannan abubuwan a yi? Wannan abu ne wanda dole sai an kawo an faɗa mutane. Abubuwa da dama da cin amana da aka yi wa jam'iyyar APC da kuma faɗar da jam'iyyar APC zaɓe da aka yi, sai da muka zauna bayan an faɗi zaɓe, ita ƙungiyar matasan jam'iyyar APC ta zauna ta yi nazari, sai ta ga Nasiru Yusuf Gawuna shi ya kada mu zaɓe, saboda hujjojinmu akwatinsa da take ƙaramar hukumar Nasara take garinsa ya kasa cinyo ta, kai daidai da waɗinsa ya kasa cinta, ballantana ka kawo maganar local government ɗinsa, ballantana ka to zone ɗinsa.
To idan kana wannan maganar, mun ga waɗanda dama suka kasa kawo akwatinsa, har da lamba ɗayan da shi ma ɗansa ma shi ma ya kasa wato cimma nasara a zaɓen da ya fito. Ba ka ganin cewar shi zaɓe nasara ce wacce da kuma akwai faɗuwa?
Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya iya nashi ƙoƙarin, kuma Abba Abdullahi Umar Ganduje hidimar da yawa 'yan Tofa da Dawakin Tofa da Rimin Gado, a yau kuka suke a rashin sa. Amma Nasiru Yusuf Gawuna ɗan jihar Kano a yanzu baya kuka da rashin sa, saboda dama zuwan Nasiru Yusuf Gawuna, mu 'ya'yan jam'iyyar APC ba Nasiru muke so ba, muna son Murtala Sule Garo ne a matsayin dama idan an zo shi mataimakin gwamna shine zai taimaki, shine zai ji kan 'yan jam'iyya, shine zai taimaki 'yan jam'iyya. Amma Nasiru Yusuf Gawuna idan ya zama gwamna a jihar Kano, family ɗinsa ya dage dama zai taimakawa 'yan uwansa, ya taimakawa a baya. To a yau ya zamu ce zai taimake mu idan ya zama? Shi yasa ƙungiyoyi ta ƙungiyar jam'iyyar APC ƙarƙashin jagoranci na muka zauna muka yi nazari, muka ga shin menene ma kurakuran da ya faɗa da mu zaɓe. Sai muka ga na farko, Nasiru Yusuf Gawuna babu wanda ya taɓa taimakawa sai 'yan gidansa, sai ƙannansa, sai abokanansa, sai yayyansa, sai 'yan danginsa. Su ne SA, su ne advisor, su ne komai nashi. Wannan hujja sai ta janyo jam'iyyar APC sai muka haɗa clique ɗinmu, muka haɗa complete zance mai mahimmanci, muka ce mun sallami Nasiru Yusuf Gawuna a jam'iyyar APC saboda rashin abubuwan da ya faru na ya yi mana duk ya ce ya shiga ya fita, muka faɗi zaɓe. Amma muka tafi kotu. Da muka tafi kotu, Ubangiji ne ba mu nasara, amma ba wai mun samu nasara bane saboda Nasiru Yusuf Gawuna. Mun samu nasara ne Ubangiji ya duba zuciyar mai girma Komanda Murtala Sule Garo da taimakon da ya ba da kuma wanda ya kankan yi. Wallahi Murtala har yau bai gaza ba, Sanata Barau ya iya gajiya. To yaya yau Nasiru Yusuf Gawuna daga faɗuwa shekara guda, duk abin duniya da Allah ya tara mai, duk kayan da ya samu a mulkin nan, har yau ya ƙi taimakawa mutane? Babu wanda ya fito ya ce ga wani abu na sahihi Nasiru Yusuf Gawuna ya yi wa mutane. To mu kiran da muke ga al'ummar jihar Kano, Nasiru Yusuf Gawuna, a matsayin mu na 'ya'yan jam'iyyar APC, Nasiru Yusuf Gawuna ba niyyarsa dama ya taimaki 'ya'yan jam'iyyar APC ba, niyyarsa ya taimaki 'yan uwansa, ya taimaki danginsa, ya taimaki abokanansa.
Kada a ce ba Rinji don kun ɗauko tallar wani, wataƙila kuke son ku yi ƙafa ungulu da wannan wato buri da yake da shi a nan gaba na sake komawa ko kuma gwadawa ya gani ko zai ci
Ai buri idan ana son jam'iyyar APC ta mutu, a sake kawo Nasiru Yusuf Gawuna takara. Idan ana son jam'iyyar APC ta miƙe, to mutum biyu ne za a kawo: ko ka ɗauko Sanata Barau Jibrin Maliya, ko ka ɗauko Kwamanda Murtala Sule Galadima Garo. Mun faɗi wannan abun ne ba ma shayin kowa ba kuma ma tsoron kowa, amma Nasiru Yusuf Gawuna shi ya kaɗa jam'iyyar APC, shi ya kaɗa kansa. Murtala ya masa ƙoƙari. Murtala sai da ya tafi ya je ka akwatinsa, ya tafi ya kawo ɗinsa, ya tafi ya kawo local government ɗinsa, ya kawo gabaki ɗaya zone ɗinsa, da shi da Sanata Barau Jibrin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, duk iya fafutukar da suka ɗauko yankin suka kawo ta salin alin. Amma shin abin da ake ta zargi, Nasiru Yusuf Gawuna duk gidansa idan ka ce ka lissafa su, mutane ne masu riga da stati. Duk wanda yake gidan Nasiru Yusuf Gawuna mutum ne ɗan sari, mutum ne ɗan awon igiya. Rabin su sun zo ne ba don biyan buƙatar talaka ba, sun zo ne don a buga shadda, a buga hula, a buga takalmi. Mu ba wannan muka iya ba. Mu abin da muka ce wa al'ummar jihar Kano, za a taimake su, za a ji kansu, za a yi musu duk abin da ya kamata. Amma wallahi da muka fito muka yi wannan, ba mun yi bane don Nasiru, mun yi ne don zuciyar da muka duba, zuciyar musulunci, zuciyar Murtala. Murtala abin da yake zuciyarsa, idan Murtala ya samu dama a jihar Kano, wallahi sai ya yi abin da tun da tarihin jihar Kano yake Nasiru Yusuf Gawuna bai yi shi ba. Tun da tarihin Nasiru Yusuf Gawuna ya lamba biyu, abin da ya lamba biyu da kujerar da ya riƙe ya fi Murtala matsayi. Amma mutanen da Murtala yau za a ɗauko Murtala ya taimaka ko Sanata Barau Jibrin Male ya taimaka, wallahi tun da shi mai girma Nasiru Yusuf Gawuna yake kan wannan lamba biyu bai taimaki mutane irin haka ba. Yasa muna roƙon al'ummar jam'iyyar APC mu taho mu haɗa kai mu yaƙi Nasiru Yusuf Gawuna a jam'iyyar APC 2027, a kawo mana Murtala Sule Garo ko mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, ɗaya mana takarar gwamna, ɗaya tafi zone ɗinsa ya koma ya takarar sanata. Idan aka samu wannan dacewar, na rantse da Allah jihar Kano za ta samu ci gaba, za ta samu kwanciyar hankali. Amma maganar Nasiru Yusuf Gawuna, duk wanda yake jam'iyyar APC ya sani, duk wanda ya sake ikirarin Nasiru Gawuna ɗan jam'iyyar APC ne, ko shi ko yaransa ko kuma wani abokinsu, duk wanda ya ce Nasiru Yusuf Gawuna ɗan jam'iyyar APC ne, na rantse da Allah kuliyar ce za ta raba mu da su.
Me saƙon Rinji na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ba wai iya Nasiru Gawuna muka sallama a jam'iyyar APC ba, har da duk wani kilik na gidan shi, har da su Badaru, su wane ne, duk wani kilik da yake gidan Nasiru Yusuf Gawuna mun sallame su daga jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC tana ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kuma za mu ci gaba da biyayya ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Amma maganar mu sake ɗauko talla hajar Nasiru Yusuf Gawuna, mun gama tallan mu, ko Sanata Barau Jibrin Maliya ko kuma mai girma Komanda Murtala Sule Garo. Amma Nasiru Yusuf Gawuna an sallame shi a jam'iyyar APC tun ran 8 ga wata, shi da jam'iyyar APC haihata haihata.